Haka nan muka zauna da takure dai, ba dai takure dai, haka nan muka zauna dai a cikin kuntataccen ɗakin wajen mu 12, banda mu takwas da muka fito, akwai kuma 'yan uwa kamar su huɗu da muka samu a waje. Haka nan muka zauna a takure kamar mu 12 ne ko 14, ina jin 12 ko sha ko mun kai kamar 14 kila. Sauran 'yan uwa na jin tsakanin huɗu zuwa shida ne. Ban kiyaye sosai ba, amma tsakanin huɗu ne da shida su sauran 'yan uwa. To, haka nan har gari ya waye. Da safe ma muka ci gaba da buge-bugen wayoyin. Ba zan ba da dogon bayani ba, don bayanin na da tsawo kan buge-bugen waya ɗin da ba kuma ke magana. To, amma akwai wanda muka riƙa magana da su daban-daban, kamar da ke cewa har da waɗansu mutanen gwamnati ɗin a lokacin. To, sai muka ba su impression ɗin cewa muna nan amma muna gidan makwabta ne. To, ta nan su muka fahimci cewa waɗanda muke magana da su, wasu su wani ma clearly ya taɓa bayyana mata wasu agents ne, wasu ta hanyar su ana sanar da hukuma. Domin da muka ce muna gidan makwabta, sai suka shiga gidajen makwabta suna cewa kowa ya fito. In ba ka in an yi in yadda bai fito muka shiga muka same shi, za mu kashe shi. Muna jin suna faɗa. Suna shiga gidajen duk makwabta. Kowa su fito da su shiga kuma su laluba ko'ina na cikin ɗakin kowa. To, ba su dai ga kowane daga cikin mu ba, amma sun san lalle ana magana da mu. Kaga tabbata wanda muke magana da su wasu kamar suna dangantaka da su mutanen hukuma. Don haka ma ko lokacin na ce mu Muhammad ya daina magana da kowa, ya kashe wayarsa kuma ya tabbatar ba inda yake ba, inda aka san shi yake bai ce ba inda aka san shi yake ba ce to kai kashe wayar da aka sani, don ana iya gano daga wayan a ina yake. Don su da yiwu shi suna nuna suna son su yi amfani da shi ne su san mu ina muke. In sun gama da mu sannan sai shi. Don za su bar shi da rai matukan yana musu amfani wajen in yana sila da mu. Kuma sun tabbatar ba mu to sannan sai shi. To ba su dai gan mu ba har ma mun fito ɗaki mun ma ɗan zazzagaya har ma na je ɗaki na. Don malama ta ce za su je ɗaukar ɗakin ta duba ko da wani abu, sai Muhammad ya ce a shi bari ya je duba. Muka je ba ko ba ko na je a ɗaki na wuta ma har a lokacin tana ci. Komai ya ƙone ƙurmus, ba abin da ya saura ban da gawayi. Da dawo ma ai cikin gawayin ya riga ya ƙafa na tona na rutsewa a ciki saboda komai ne ya ƙone. Ya dawo ƙafafuna ma sun yi baƙi. Shi ma haka ma ya fito daga ɗakin ba komai a gidan muka fito kuma ba ruwa. Ba ruwan da za mu yi alwala. Mun yi sallah da imai ne kafin safe. Da safe sai na fito sai na ga to tun da yake ana iya fitowa rana ba fito ba, bari in yi taimama. In yi sallah, sai na taimama na yi sallah. To haka nan sai cikin wannan filin na cikin gida, ba na can cikin gida na ce muku mutum biyu kawai muka gan su a kwance ba. Na nan hululu fili na wanda ya fi yadda yara suke shi filin lilo wanda ɗakunan yara suke. To akwai mutane hululu a kwance. To kawai sai wani ya ɗaga ya tashi ya ce ruwa, a ba shi ruwa. To gaban kuma mun nemi ruwa mun rasa. Kowanne muna jin ƙishi an rasa ruwa. Sosai akwai inabi bai nuna sosai ba, sai muka zo ko inabin su aka rarraba. Ana ji ana cewa ina cin inabi ne ai ya kashe min kishi. To shi ma wannan da yake cewa ruwa ɗin sai aka yi mashi inabi ɗin. To aƙalla mun ga mutum ɗaya farfaɗo. To ana nan a cikin haka sai muka koma ɗaki ɗin. Don muna jin suna harbi a iska. Sai muka koma cikin ɗaki. So sai a cikin wannan ɗan bututun ruwan da ake wanki da shi na injin wanki. To sai ita Zainab ta sa wani ɗan goran ruwa haka. Sai ɗan kaɗan na zuwa. Ɗan kaɗan na zuwa har ɗan taru ɗan kaɗan haka. Ɗan ragowar da ke bututun. To sai ta ba shi wannan yaron da aka harba. Sai ce a wancan da ya tashi na ce a ruwa a kai masa. Za a kai masa kenan sai sojoji suka shigo gida. Da Wani brother yana raka su, har suna ce mishi, "Ai ka san kowane lungu na cikin gidan nan ko?" Ce ga shi ya san shi brother ne, shi wato yana brother ne amma ma'aikacin su, ya sa doguwar riga. Amma ya yi mistake din, mun riga mun san kowa ya shi, to bai san da suka wuce ta wando ɗin mana hange shi. Amma da aka fitar musu sai kawai da kai. Da yake akwai burazu da yawa waɗanda suke ma'aikatan su. To, ko da suka buɗe ƙofa suka gan mu, sai suka ce, "Ai ga wasu nan." Kawai da zuwa kawai ita malama ta a gabana, ni ina kwance a lokacin akan tufafin wanki. Sannan kuma akwai wasu a ƙarƙashin tebur, akwai wasu a kan tebur, akwai wasu a gefe. To, daidai lokacin sai suna buɗewa suka sai wanda ya so ce mai, "Wai cire kayan nan, cire kayan nan," wai ta cire hijabi. Sai ta ce, "Ba zan cire ba," sai ce, "Baya." To ai shi kenan, suka turnuƙe ɗakin, ɗan ƙaramin ɗakin nan da harsashi, suka dinga ɗurawa, suka dinga ɗura harsashi. Ba ji ba, wajen su huɗu suka tsuguna suna ta antaya machine gun ɗin nan mai irin rasa nan mai jigila. Kawai rutututu suka yi duk suka fesa harsasai a cikin ɗakin. Wurin ya turnuƙe da hayaƙi. To har wani ja ƙofan shi, aka bar ƙofan a buɗe, bar ƙofan a buɗe. To na ga Ali, ni ina kwance, na ga Ali a lokacin shi ita sun malama ta gabana sun harbe ta a ciki, sun harbe yana ta zuba da cinyarta. To ni kuma ina kwance, ta tana cewa me aka yi harsashi ya same ni, sun dagargaza min cinya, na kwance, kuma hannuna na hagu. To kuma wani harsashi ban san yadda aka yi ba. Tunda harsasan ya kamata tunda suna kallon su ne, ya zama sun nufo fuskata ne. To amma shi Humaid da yake yana tsaye a gaba, dama yana tsaye a gaba a daman ita malama, kuma shi Hammad yana dama na. Su sai suka tsaya. To su shi Humaid kamar lalle bullet ya shiga kansa ne sosai, ya huda ya fita ta baya, ya watso ƙwaƙwalwarsa baya. Kwanta shi kuma Hammad harsashi ya yanka maƙogwaronsa ya kwanta. To shi Ali yana tsaye. A nan akwai Suhaila a haguna. Ga daga Suhaila sai Sajida, sai Zainab, sai shi Ali yana can, sai kuma Mustapha Awwal shi ne a ƙarshe. To su kusan duk ba wanda harsashi ya same shi. Amma mu da muke nan tsakiya, domin ne aka yi rubutan harsasai ya faru. Akwai wani wanda yake kwance a tebur, a ƙarƙashin tebur, shi ma yana kwance, harsashin ya same shi a bayansa. To, da suka gane, sai suka gan mu a wannan hali. To ni kamar yake cewa ni ban san yadda aka yi ni harsashi ya zo ya sami fuska ta ba. Amma ko kwana yi sai ya yaga idon dama, ya fincike idon hagu, ya dawo da idon nan kunci, na ɗauko idon na koma da shi cikin idon na danna. Haka jini ya gangaro, na shafa a gemu na tunanin cewa shi kenan haka zan cimma Allah. Haka nan sai kuma muka shiga buga waya. Wayoyi cewa gashi an harbe su, kuma suka tsaya suna, bayan sun gama feshin harsasai, sai suka ɗauko mu RPG, irin babban bindiga ɗin wanda ake harbin tanka da ita. Suka gwada mana za su harbo. To sai lokacin Sajida tana ce mu, gashi nan suna nuna mana RPG, sun ce, "To ku harbo mana, me kuke jira?" Sai suna cewa, "Ka fito mana." Sai muna buga waya. Wani wajen minti 30 haka suna riƙe da bindiga, da wani kuma yana kan tankin ruwa, yana da sniper, yana ta saitin kaina. Har ita malama ta ce, "Wancan fa yana son ya harbi abban ku ne, ku zo nan mu tsaya." Su suka kakkariya. Yana taka, yana taka, yana daidaito kai ɗin. Shi kuma sojin sa, "Shi ne, shi ne, Zakzaky shi ne." To shi kenan, muna ta buga wayar. A lokacin muka, na Na yi waya da mutane daban-daban. To, ciki akwai yaro na Muhammad da kuma su Nusaiba da duk yaran nan duk zan musu wasiya cewa a kula da sallah kuma kula da zumunci. Na faɗi inda za a bizne da ni da malama da su Hamad da kuma inda na bincika muka inda za a bizne. Na faɗi cewa akwai su masauran shuhada ma duk na faɗi da ya kamata a bizne su. Illa Malam Turi na ce shi a kai shi Kano, kai shi filin makarantar da ke aka yi a can wajen gari, a bizne shi a nan. To saura kuma shuhada duk na faɗi ma wurare su wane da wasu ma daga baya muka fahimci ba su yi shahada ba. Amma wani na san na ambaci Dakta Mustapha Umar Sa'id da wancan ya da Hamza Yawuri da su waɗansu ba'arin har sa da muke da sauransu, duk na yi faɗi yadda za a jejjera su har formation. Da kuma akwai Fatima Awal. Don na tsallake muku magana ne, don muna tsare ɗin cikin daren nan muna communicating da su Darul Rahama da kuma ba Darul Rahama ba, su musamman Husainiya, suna cewa yanzu an kashe wani, yanzu an kashe wani, yanzu an kashe wani. To aka duk jimla waɗanda aka ce mana an kashe su. To akwai Fatima Awal, na ce to a bizne ta kusa da Mahmud, a kabarin Mahmud. Sai har shi Muhammad ya ce a cikin daidai inda zai ce a daga waje, kamar yadda aka yi kabarin matar Imam a wajen inda yake, amma daidai da wurin da yake, kamar haka nan za a yi mata, amma daidai kamar Mahmud za a sa ta. To sauran shuhada kuma aka yi su dai. Duk dai na faɗa wannan dogon magana ne, amma duk dai musu bayanin inda za a bizne mutane. Har da wanda nake tsammanin an kashe, daga baya kuma ta bayyana suna da rai. To, su nan suna tsare da bindigar su, mu muna wasiyoyi. Suna cewa fito mana, muna ce kawai harbo mana. Wai ka fito mana, ce to ku harbo mana, me kuke jira? Kowa harbi mana. To sai wannan akwai wani, duk kuma sun sa, yawan sun sa irin mask ɗin nan, kamar yadda terrorist suke sa. Kuma duk sun cire rank ɗinsu. Ba ka iya gane mutum ko janar ne ko sergeant. Duk sun cire rank ɗin a jikinsu, kuma sai su sa wannan sun rufe fuskokinsu. To sai wanda daga ciki wanda ya harbe harbe ɗin, wani ɗan dunkulalle, ko da yake ya rufe fuskansa, amma da zan iya gane cewa lallai Allah ya yi masa wadatar mu. Sai ya ɗauko tsani, akwai tsanin da muke da na ƙarfe, nawa ne, na zamanin wanda ake hawa a wanke su tanki sama da shi. Sai ya ɗauko ya ɗora a kan, ni ya ɗora ita malama ta kan jikina, shi kuma ya sa tsanin a kanta, sai ya hau yana tsalle yana dira. Sai ya tsalle haka. To ni gashi an dagargaza min cinya. Ƙasusuwan duk an har su iya su sai sun samu kyalle sun ɗaure. Hannuna kuma kaza, na so ma in tashi, sai na kasa tashi. Sai kuma yanzu ya ɗora tsani a kanta, ita kuma tana kaina, ya dunga tsalle yana dira. Ya dunga tsalle yana dira. To haka sai na iya samu da cikin ikon Allah ne na iya kama da hannu ɗaya. Yana kan tsanin na tunkuɗe shi ya faɗi. Na cire tsanin. Sannan sai suka ja Zainab, suka yi waje da ita. Har suka yi ƙoƙarin cire mata hijabi, sai amma wani daga cikin sojin ya ce, "A kaga aka ka ce mata hijabinta." To ita wannan ta kira ita ta ba ku wannan labarin. To shi kenan, lokacin kuma sai kuma suka ja malam, suka ja, suka fizge ta, suka yi waje da ita. Har sai na ji yara sauran sajita suna cewa gashin sun cire mu ma hijabi. Amma hijabin sama suka cire mata. Sun ja da kafa ne, sannan aka zo kaina ni kuma. Duk da yaran su aka jajja su, su haihu su duk suka jajja su. Amma na tsallake wani abu wanda yake ya kamata in faɗa, shine lokacin da aka yi harbin nan, na ga Ali yana tsaye, shi ba a harbe shi ba. Sai na ga yana haka, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba. Sai ya ce, "Abba, an kashe Yaya Hamad, an kashe Humaid. In fita kawai su kashe." Sai na masa shiru, ban ce masa. Sai ya sake maimaitawa. Ya ce, "In fita ba, kaga ko kuma ga abin da ya same ku, ga an kashe Yaya Hamad, gashi an kashe kuma. Kuma ga abin da ya same ku, don ga kuma jina-jina. In fita kawai su kashe." To.
Ni ban sani ba, ashe daga ashe ta Umar su ta ce mashi fita. Sai ne sun ce an kashe Ali. Sun yana fita ko suka yi masa ruwan wuta. Don abin da suke kenan. In sun ce ka fito, in ka fito kuma sai a maka ruwan wuta. Kamar haka da suka yi ma irin nan Sumayya yar Isa Musharraf da wasu. Sai suka ce ku fito daga wannan zauren. Sai ta fara fita, tana fita suka buɗe mata wuta. Sai suka ji kuma da ba wanda ya fita. Sai suka wurga musu gurnet a zaure. Ta nan ne bayan gurnet ne wasu suka iya hayyakawa. Na ce muku shi wannan Anas yana bugo mana walkie talkie. To mun ɗauka shi ma an kashe shi a cikin zaure, amma daga baya hoto ya nuna da shi da wani yaro ana ce mashi Abubakar, yara suna ce mashi Kwafe. Ya shahara da wannan suna. Sunansa Abubakar, mu Abubakar muke ce masa, amma dai in baka ce Kwafen ba, ba a gane ba. Amma Kwafen kamar tsokanan yara ne. Sai kuma ya zama in ba dangana shi da wannan tsokanan ba, ba za a gane shi ba. To su biyun nan an nuna su sun rungumi juna, wuta na cin su, sun cinna musu wuta ne da rai. Har suka ƙona su a nan daidai inda muke sallah filin da ke Kufa. To su kuma sojojin suka ɗauki hotuna, tunda ba wani ɗan wanda zai ɗauki hoto. A da baya dai wasu abu akwai hoton da aka ta ɗauka na ƙona gida da sauransu, wanda suka ma suna wa'insu wurare suna ɗaukan hotuna suna harbawa live. Na tuna lokacin da ita malama ta ba ku wannan labarin, tana magana da su Badiya, ta ce an cinna ma gidan wuta, sai suka ce ai muna kallo kai tsaye. To daga cikin kamar yadda nake cewa akwai waɗansu ma wanda suke kusa da wanda suke cikin hukuma da muke magana da su. To wani daga cikinsu kuma wanda yake na kusa da Buhari ne ya bugo a daidai lokacin. Sai na ce masa, to kaga abin da na ce a sa mun ba ce a sa ma kunne na. Sai na ce kaga abin da gwamnatin ku ta yi mana. Yanzu ni an harbe ni ainihin, kuma ina jiran jini na ne ya gama tsiyayewa. Na ce mishi an harbe ni, an bincike min ido na, ga harsashi a ido na guda ɗaya, kuma ainihin an dagargaza min cinya da hannu. Ina jiran jini na ne ya gama tsiyayewa in tafi. Saboda ka ce ina gaida Janaral Buhari. Ina fata ku yi gwamnati lafiya, sai mun haɗu a lahira. To, kuma sannan na yi magana dai da mutane daban-daban duk dai a wannan lokacin. To sannan suka zo, bayan sun ga ba dai ba za mu fito ba. To sai shi wannan dunƙulallen mutumin da ya har wani dunkulalle, zan iya cewa dai ban duk da sun sa mask sun rufe idanunsu, amma shi dai aka gan shi wani mummuna ne da shi. Ya sa ya ɗauko tsanin da muke amfani da shi wajen ake hawa sama a wanke tanki na ƙarfe. Sai suka ɗauko wannan tsanin suka ɗora a kan malama, ita kuma tana ciki na, ya hau kan tsanin yana ta tsalle, yana ta tsalle, yana ta tsalle, yana bugawa. To kuma dai a cikin wannan hali, duk da dai hannun dama sun, ba zan ce ma sun dagargaza don ainihin kawai reto yake a cikin nama. To sannan kuma ga cinya ma an kama an ragargaza, ba na kasa tashi, amma dai cikin ikon Allah na iya ɗaga tsani da hannun dama na tunkuɗe shi ya zame. To sannan lokacin sai suka ja, suka shiga jan yaran, suka ja Zainab suka fita da ita, har sun yunƙurin ma cire mata hijabi, amma ita za ta maka wannan bayan, amma daga baya wani ya hana a cire mata hijabi. Sannan kuma suka ja ita malama, har su Sajida suna ce ma gashi an cire mata hijabi. Amma aka cire hijabin sama suka cire mata, tana da dogon coat overall a cikin ta. To akwai wani abin da ban ambata ba wanda ya kamata in ambata, ke da ita malama za ta ambata muku. Lokacin sai tana ce musu, "Me kuke jira? Ku harbe mu mana," bayan da nake ce musu ku harbo mana. Sai tana ce musu, "Ku Wawaye ne. Da Ingilishi ta ce, "You are stupid if you did not shoot at, you are idiots if you did not shoot at, you are dogs if you did not shoot, you are bastards." Sai har na tafi na ce, haba ya isa ka kare zama ke kika ce su ki ƙyale su su harbi don kashe kansu. Na ce to ku harbo ma. To duk wannan na yi kamar na yi rewinding ne, na koma baya ne, domin duk kafin shi ya sa tsanin nan ne shiga tsalle. Daga baya suka fisge suka fita da ita. Sai ni ji su ajina sun ce an cire mu hijabi. To sannan su ma suka ja su Haila da Sajida suka fita da su. To sannan sai kai na ni kuma aka ja ni kere kaga wani wayan suka kama kafa dama, wanda aka daga suka kama kafan hagu suna ja. To wani kuma da yake kan tanki ya duro ya biyo ni da bindiga, yana ta daidaitan kai din, yana ina kallon sa, yana daidai kan yana ta ja, yana ta jan kunama, ina kallon shi ya daidai kan suna ja kire da shi kuma yana tafe kan yana ta aka, amma bindigar dai bata tashi ba. Kuma daidai ikon Allah ne, bindiga ba shi ta da zagargaza min wannan kafa da hannu, kuma ta fincike mini idanu. Ta wani idan, wani ƙarfin idon ya ƙarfin harzan ya zauna ido daram, ya huda idon amma ya zauna, wani kuma ya fincike idon, kuma har karan hanci na ma ya karya, harsashi ya karya karan hancin, wanda ni ko magani ma ba a yi ba. An karya ma malama karan hanci, ita ta ba ku labari, amma da duka ita har an dan mata aiki haka hanci, amma ni na wani saboda haka na haka Allah ya cike shi kawai, ba yi komi ba. A lokacin ne wani ya daka masa ce, kada ku kashe Zakzaky, da Ingilishi, "Don't kill Zakzaky." Har yana ce, to inda ba da kila ne ya da an gama. Shi kenan sai kuma suka sai suna ja har zuwa wannan filin da muke, wanda yaran gidan suka sa mu shiga filin Brazil inda muka zauna mu yi sallah. To sun wuce wannan gate na shiga wannan gidan wanda mai aka haka kasan gidan a yadda yake da. To sai na ji suna ce ba a gently gently, wato a masa a hankali hankali. To sai suka ɗauke jack suka ɗaga maimakon ja. To kuma ba suka fito suka ce, na za mu samu baro ne. Suka sami baro sai suka wurga kamar suna wurga wani kaya, suka shiga gungura baro. To sai suka shiga wake-waken nasara. To a lokacin akwai labarin da aka gaya mana, duk na ji suna cewa maza maza mai ake jira ne mana, a kai shi asibiti mana. Amma suna cewa mun shiga uku in ya cika. Ashe shi wani janar ɗinsu, wanda daga baya na fahimci sunansa Janar Yusuf, wanda shi ne director of operation, director ɗin irin wayannan ayyuka na kashe-kashe a Army Headquarters a Abuja. Shi ne a har gidan shi kwamandan abin. Shi ya ce musu ainihin idan Zakzaky ya mutu duk zai kashe su. To sai su ya ce mun shiga uku. Sai aka sa a mota aka shiga ja. To shi wanda ke ya tafi da ni ban san kowa ne ba, ko ya zama shi wannan Kanar Yusufu ɗin ne ko wani, amma na fi tsammanin shi wannan Kanar Yusufu ɗin ne. To shi ya ɗibi ganima, abu ya lallalaba wandona, ya cire kuɗi, ya cire zob, ya cire abin nan zobba, ya sa aljihu. Akwai zobba a dama na da hagu ya ciccire zuwa aljihu. Amma akwai wasu zobba da nake da su a aljihu na wanda bai lalaba aljihun wando ba. Amma akwai agogo da na lura yana cire abin nan, sai na danna agogo na a ƙasan ƙafata haka. To bai ga agogon ba, amma ya cire belt, ya cire biro da wani kum da kuma kuɗin da ke aljihun gaba. To waya ma dama na ba su haila, daga baya ta ce min ai tana fitowa ma sun yana hannunta sun buge ta, so wayan ta tafi. To na san su yara za su ba ku labaruka daban-daban, kowa da nashi bashi. Ita ma malama za ta yi muku nata bashi, za ku ji wasu abubuwan da su ba magana ta har ya zuwa lokacin da suka kai mu Suka kai mu depot a nan Zaria. To a nan mun ji yadda wasu ke kururuwa, wata na kururuwa. Daga baya na fahimci cewa suna cire mata harsasai ne, kuma ba ta haka nan kawai da ƙarfin tsiya a danne mutum a fisge harsashi a cikin ba tare da wani abin nan.
Kashe.
Eh, to mu da harsasai a jikinmu sun dai sa mana abin da ke, sun sa mana drip, sun ɗaɗɗaure wuraren, sun tsaye da jini, tsarkin da ya tsare jini. To a lokacin sai suka zo suna fim, wani ya zo har da sarawa, ya sara mu. Dan ce suna fim, duk suna ɗauka da bidiyo, har da wani sarawan girmamawa cewa ai mu soja, mu yadda muke, mu masu jin ƙai ne, saboda haka ba wani damuwa. To sai na ce to da gaske ne, ta yi ku na medical area kenan, amma ai soja suka harbe ni. To amma da ana ce ta malama ta je na cewa muna yin wannan ne duk for show kawai, wato kila za su je su nuna a wani wuri fim da suke, kamar yadda suka nuna fim ɗin an tsare masu hanya, suka gayyato mutane, suka ba su ƙarfi bai, suka kuma buɗe musu wuta. To duk fim sun yi fim ɗin, ban san kowa za su nuna fim ba, za su nuna fim ɗin nasu. To ina jin daidai har zuwa wani lokacin na amsa a tambayan ka na cewa ka ji yadda aka yi kenan kamu. Sai dai kuma daga nan depot sun samu a motoci sun wuce da mu Kaduna daga depot ɗin a gujen gaske, ba ƙaramin gudu suke ba, da jiniya suka kai mu asibitin 44 na soja. To ko da muka isa can zai zama tsakanin wajajen azuhur ta wuce, tun da harbin nan an yi wajajen kamar wajen ƙarfe 9 ne. So wajajen azuhur ina jin muna Kaduna. To muna nan har magariba, aka kira magariba. Ban ce azuhur ba, la'asar zai kamata in ce. Aka kira magariba, sannan na ga an fito da ita malama an kawo ta gaishe ni na kwance, don ɗakin da aka sa ta daban a sama a bene, sai suka tafi da ita. Ni kuma zuwa can suka ce za a je a yi scan, za a yi x-ray. To sai suka gangaro ni muka tafi. Da wurin na fito wajen scan ɗin sai na ji suna cewa to ai yanzu in aka hau da shi sama za kuma a sauko da shi a jira an gama wa matarsa, shi kuma sai a shiga da shi. To sai muka tsaya nan a waje, aka tsaye da mu a waje har lokacin da aka gama mata. Ita za ta ba ku labarin yadda su suka yi mata operation. Da shi ma ita ma sun cire mata harsasan ne da ƙarfin tsiya ba tare da anesthesia. Suna ce ga wani nan, ga wani, sai su bincike. Amma ita ta kamata ta ba ku wannan labarin, ba ni ba. Tun da na shi aka kai ni tiyata ɗin sun sa ni a anesthesia. Dan suna ce a kawo kaza, a kawo kaza kafin samu anesthesia. Wato lokacin da suka yi operation ɗin ban san sun yi ba. To bisa ƙa'ida idan za a yi maka operation, in an taɓa maka operation, an taɓa maka, aka sa maka anesthesia?
Ban ji ba.
To shi kenan, bisa ƙa'ida idan aka sa mutum a wannan bacci zai san ba zai san inda yake ba. Ba za mu ce mashi bacci ba, tun da yake suna ɗage ɗauke numfashin mutum gaba ɗaya, ya zama sam bai san inda ba jin zafi sam. In sun gama aiki to sai sun cire wannan abin da ke za su yi mishi abin da zai farfaɗo da shi. To kuma ba su yi, ba su a nan take suke bisa ƙa'ida. Bisa ƙa'ida a nan tiyata, kafin a bar tiyata ake tabbatarwa mutum ya farfaɗo. Ko da in wani abu ya faru sai a sake komawa tiyata a ci gaba da aiki. Akwai wani tangarɗa kenan bai farfaɗo ba. Saboda haka normally sai mutum ya farfaɗo ake kai shi gadon asibiti. To lokacin na ji an kira magariba, kuma muna wajen na ji an kira isha. Saboda haka na san na kuma ce a kawo min ruwa bayan da aka kira magariba. Ko wata nurse na ce mata kawo min ruwa, sai bata kawo ruwa ba. Saboda haka na san lokacin tsakanin magariba da isha suka yi min operation. A gane, ko kuma ya zama ɗan bayan isha kaɗan.
Ya kamata ya zama na farfaɗo a tun a cikin a nan wajen inda ake kafin a kai da gado. Amma dai ko da na farfaɗo na gani akan gado ne. To sai na ce, sai na magana, na ce a kawo ruwa, a kawo min ruwa. Sai na ga wani soja kamar ya firgita, sai ya ɗauki bindiga ya gudu. Na ce ba a na ce mishi ba ko wata nasu ɗazu na ce ta kawo min ruwa ba. Sai ce a yanzu ba ta nan. Zai gudu ya zuba a guje abinci, ba sake ganin kowa ba. Zuwa can sai na ji an kira sallar subahi. To nan san cewa ka san tsakanin awannin, tunda ana magariba da wuri ne, 6 da ɗan mintoci ne a lokacin. Lokacin ka san Disamba da sanyi.
Akwai sanyi.
Yauwa, lokacin nan magariba tana yi da wuri ne. 6 da ‘yan mintoci 5, kamar minti 5, 6 da minti 5 magariba ta yi. To amma kalwar isha kuma wajajen 7 ta yi. To kaga misalin an mun operation bayan 7 ne, kaga ya kamata ya zama na farfaɗo wajen, ban san tsawon lokacin da suka ɗauka ba, don sun sa man POP tun daga nan farkon cinya har zuwa yatsun ƙafa gaba ɗaya nan an sagar ƙafa har zuwa wannan, kuma hannu kuma tun daga gwiwan hannu har zuwa su kuma yatsun nan, don an akwai harbi, an harbe ni ma a tafin hannu, an harbe ni kuma a nan zaga akwai shaidan da kuma an harbe ni nan na gargaza wannan hannu. Saboda haka an sa abin POP ɗori har zuwa nan, kuma an sa bandage an ɗora nan, an sagale hannun a wuya haka. To yanzu ma ko alwala ɗin zai zama ba zan iya yi ba, tun da yake sai dai ko an taimaka min, tun da ina da hannu ɗaya. To kaga tsakanin lokacin da aka yi operation zuwa lokacin da na farfaɗo zai ɗauki tazaran awanni. Tun da lokacin kuma subahi ba ta yi da wuri, tana yi can wajen 6 saura ne. Lokacin ma sallar subahi sai 6 saura. To amma da yake akan wasu kan kira kafin alfijir ya keto, zai kasance kila ƙarfe 5 su kira sallah ne, kuma su sake kiran sallah kamar 5 saura 20 haka in alfijir ya keto. Lokacin kamar 6 saura 20 alfijir ke ketowa. Don na san ko lokacin da muka yi sallah a Zaria a wannan ranar Lahadin nan, 6 saura muka yi sallah ne. Don na fito wajen 6 saura 20 muka yi sallah. To ina kusa ga miƙidarin tsakanin operation da farfaɗowa. Wato sai an yi awanni. Ga dukkan alamun su abin da suka ɗauka a lokacin da ake operation ɗin, na riga na cika. Saboda haka shi wannan sojan da ya danna a guje, shi yana ganin gawan da yake gadi ne kuma yake masa magana. Saboda haka ya firgita ya zuba a guje. To su za su iya faɗa maka labarin abin da suka gani. Kila su ko sun riga sun ba da bayanin ma shi kenan wannan mutumin ya tafi. To kuma dai daga baya suka ga kuma Allah ya dawo masa da ransa. Don su a tsammanin su gawa ne. To amma ni dai in an tambaye ni ba zan ce na san na mutu. Ko na mutu ne ban san na mutu ba, tun da yake dai ban ga mala'iku sun zo sun ga sun yi ba. Ni dai kawai na farfaɗo ne kamar wanda ya farka bacci. Ka an lura ai. To, ban san ko na ansa tambayan ka ba zuwa miƙidarin nan, tun da ka ce ai zuwa kama mu da aka yi.
To da yake bayan wannan duk ta'addancin da aka yi da kuma wannan irin ɓarna, an ɗauki su malam an kai su wajen tsarewa, wanda kamar yadda ya tabbata akwai farko Abuja a hannun su 'yan DSS ɗin, daga baya aka zo Kaduna, da ƙarshe kuma aka kai su malam gidan kaso. To su ma wannan za mu so mu ɗan ji ko yaya misali irin abubuwan da suka faru a wa'innan wurare har zuwa ƙarshe da aka kai su malam can Kaduna.
To su ma ka ga labari ne mai tsawo, sai shi ma zan ba da shi a taƙaice, domin muna nan asibiti a 44 da hantsi sun akwai shi wannan ya zo, GOC na wannan lokacin, General Adeniyi Oyebade. To sai ya zo ya gaishe ni ina kwance, har ma ya miƙa min hannu.
Sai da ni miƙa masa wani sai ya riƙe hannu bai saki ba. To ni kuma ban janye hannun ba. To haka dai muka yi magana, mun daɗe muna magana shi, mun kai kamar minti 30. So ba zan iya faɗan duk abin da ya faru ba, amma a taƙaice na ce masa, "General, kai ka gani abin da kuka yi nan daidai ne?" Sai shiru, ya ce abin da ya abin takaici da yake da Ingilishi ne ce, "It's unfortunate." Ya ce gaskiya abin takaici, amma dai ba haka aka so ba. Amma in aka yi la'akari da irin abin da ya faru wanda ya janyo har sun rasa sojojinsu. Sai na ce, to ai in ma kun rasa soja, ai za a iya ganewa, tunda sojan ku ya je ne ya sa mutane suna zuwa na inda suke buɗe musu wuta, yana kashe su. Saboda haka in ya yiwu ma, hatta yiwu ma an kashe wani, ai wannan ana iya ganewa, is understandable. Ka zo ka kashe mutum a gidansa, me kake tsammanin yayi? In ya kashe ka, ai kaga ya kare kansa ne. Sai shiru. Amma mu me muka yi da kuka zo kuka far mana da kisa? Kuma haka ake bisa ka'ida, akan je mutum gidan mutum ne a buɗe masa wuta? Sai shiru, ya sake cewa, to abin takaici ne dai wannan abin da ya faru, amma dai in aka yi la'akari da makaman da aka gani. Sai na ce, makamai? Wato kuna nufin ku ce kun gamu da makamai kenan? To in kuka kuskura kuka yi wannan kuskura, to za ku ji kunya. Don ko yau mun shafe sama da shekara 40 muna abin da muke, ba mu taɓa ɗaukar makami ba, kuma mu taɓa nuna cewa za mu ɗauki makami ba, kuma ba ma mu buƙatar da makami. Saboda haka muka faɗa ko za ku ji kunya. To na ga wannan maganar ta shige shi. Kila sun yi niyyar su nuna waɗansu makamai su ce sun gano. Ka gane, su ce shi ne da nisa suka yi wannan. Kuma ko da ma a muƙaddara wannan nake faɗa, ko da ma muƙaddara ma ka ga makamai, ai ba kashe mutum za ka yi ba ko? Ka san za ka ɗibi makamin ne ka ce gashi ka ga makami, sai ka kai shi ƙara ka ce ya mallaki makami ba bisa ƙa'ida ba, kashe shi za ka yi ba. Amma dai na ga maganar da ya masa ya ɗan shige shi. So sun ce mashi, Janar, kai musulmi ne ko kirista ne kai? Sai ya ce shi kirista ne. Sai na ce masa, to ka san a Bible Jesus ya ce ba a karɓan annabawa a garinsu? Da ya shiru, sun ce to muna alfahari da cewa mu ne ɗin masu aiki irin na annabawa ɗin. An ƙi mu ne saboda mun akan gaskiyar mu. Sai ya shiru, ya daɗe bai ce sai ce, to ina iya maka addu'a duk da ni kirista ne? Sai na ce kada iya. Ya ringa cewa, oh God, ka ji ƙan duk wanda suka mutu, har da ma wanda suka rasa su, har da ma sojojin mu da duk wanda aka kashe. Sai na ce to amin. Ga wani ne tuni ita ina ce mashi amin. Tun da dai addu'an dai yana kuma ka kawo ka kiyaye abu, wannan irin abu kar ya sake aukuwa mene, duk na ce masa amin. Ya daɗe ne, to shikenan, zuwa can sai ya dai saki hannuna, na kamar da cin ya riƙe hannun ya wajen rabin awa lalle muna magana. Na ɗan ɓantaro ɓangaren maganar da muka yi. To zuwa can sai gashi ya dawo. Sai ce mu za mu kai ku wurin da ya fi nan better place. Sun ce to. To shikenan, ni ban san halin da malama take ciki. Sai suka rufe ƙofar ɗakina, sai na ji ana jan ƙofar, ana fita da. Ce a ko ta cika ne? Ni dai ban ce komai. Sai ko wani wanda shi zo da sunansa haka da yake akan sukan suna, shi kuma Basi sunansa, shi ma daga baya na tambaye shi, shi ma wani rank ɗinsa ne, sai ya ce shi ma general ne. Na ce wani irin general? Ka san general hawa hawa ne? Sai ya ce brigadier ne shi. Sai na ce to ɗayan fa? Sai ya ce major general ne shi, a Oyebade ɗin kenan. To shi Basi shi ya kawo mu Abuja. To har lokacin da ya kama sai aka kai mu asibiti, nan da likitoci suka kai kana da yawa suna ci, ba su ma ce ma komai ba, wai su ga mene aka kawo musu. To sai shi ba su ɗan yi ma wani hand over. Da na ɗan riƙe sunan shi ba, na manta sunansa, amma dai sunan Yarbawa ne. Ya ce ko Omo wani abu haka ne. Shi kuma duk uniform ɗinsa irin na Navy ne. Har na tambaye shi me rank ɗinsa, ya ce captain ne shi. Ka san captain a Navy daban yake da captain a soja, a army. To shi ne, shi wannan Navy captain ne. To sai muka yi sallama da shi Ba su na ce, "General, sai mun haɗu a wani lokaci." Ya ce to. Kamar na so in ce mashi ina matata, amma dai sai ba na son ya bani labari mara daɗin ji, sai ni shiru ban ce masa komai. Don ni ban san tana tare da mu ba a lokacin. To sai su likitocin, sai mun taɓa wani likita nan, asibitin soja ne na Abuja, sai ce eh. Amma shi likita ne. Suka dudduba dai suka saka ce to yanzu aka yi x-ray. Da rana haka mun iso nan kafin azuhur. Muna nan azuhur ta yi. To shi kenan suka je x-ray ɗin shi ne sai na ce to amma an yi x-ray a Kaduna. Sai suka ce eh, mu muna son mu ga abin da aka kawo mana ne. To da x-ray sai na ji a ce wai ai ƙasusuwan ma, da shi da Ingilishi, the bones are intact. Wai ƙasusuwan ma suna nan garau wasu. Sai na ce har ce mishi intact? Ya ce eh. Shi kenan, abin mamaki. Kai ni da na ga an dagargaza ƙashi yanzu ka tambayi su su ai za su ga maka su ƙasusuwa suka gani sun karere. Nan kuma duk nan kuma abin nan hannun na reto a jikin nama ne. Amma kuma sai ce duk ƙasusuwan suna nan daram ba karaya. To ka san ba karaya ana ɗori? Irin ka san ɗorin asibiti da suke suka kwaɓa wani abin sa ce shi uku irin sai ya haɗu sannan a yanka a cire don yakan kama garami. To irin shi ne aka yi nan tun daga farkon cinya ɗin har zuwa ƙarshen ƙafa duk shi, nan kuma tun daga gwiwa har zuwa ƙarshen hannu ko an sa bandeji an tsagar hannu. To kuma sai aka gwada aka ce ƙasusuwan ma lafiya. To shi ne da aka koma da ni suka bani ɗaki ni kaɗai. To lokacin sai da aka kawo abinci na yamma, sai na ji suna cewa a kawo mashi plate mana, an kawo abinci a flask. Farar shinkafa a ƙasa da kuma miya a sama. Sai suka ce a kawo masa plate da zai ci ɗibi abinci ba. Sai ɗin sa ce a ai ba sai an kawo mashi ba, yana iya ci da saboda ita matarsa ta riga ta ɗibi nata. To a nan na san cewa malama ta. Duk ashe ita ta gani lokacin da an sa ni motar da aka sa ni daban, nata daban. Amma ni ban ganta ba. Sai lokacin na ce to ashe tana a wani ɗaki daban. To zuwa can cikin dare bayan 12n dare ba ya wuce. Wannan ranar da suka harbe mu ran Litinin ne, 14 kenan ga Disamba. To nan da kuma suka kai mu depot, ranar suka kai mu 44. To ran Talata da safe shine suka kawo mu Abuja. To nan da yamma can 12n dare an shiga Laraba bisa ƙidayansu. Sai kawai wani kai zuwa har da sarawa wai an ce kuma yanzu za a canza muku asibiti. Sun ce to shi kenan, yawa. Ko kuke abin ku, ba mu ba abin da za mu ce muku sai abin da kuka yi. Suka ɗauki ɗauka na ake tun da yake ni ban da ƙafa ban da hannu. Aka ɗauke ni cak aka sa abin gungura aka shiga aka yi ambulance. To ambulance ɗin ne sai ga ita malama Zina lokacin na ganta. To sai ya lokacin suka ɗauke mu cikin daren da sai na ce kai ni ka abin da ya dame ni da yancin canza asibiti. Duk inda ka je sai sun sake yin wani abu sabo. Yanzu inda muka je ma za su ce sai an sake yin x-ray. Sai sojan da yake ci sai ce oga ai ga x-ray ɗin da duk na ɗauko za mu bayar, duk na bayar duk za mu kai musu. Sun ce to yayi daidai. To da muka je ba su ce mana DSS ba, sun dai ce mana za a canza mana asibiti. Ba mu san ina ne asibitin. Muka je asibiti aka samu, sai a gadon asibitin ne ma na ga shi garin shi da an rubuta DSS, DSS MC. Wato ce ko DSS Medical Center ne, medical ko medical clinic, wani abu mai kama da haka. To a shimfiɗan ne ga an sa DSS, an san cewa to nan wurin su ne su. To su ma nan aka kwana ranar Laraba da safe. Muna nan suna ta gwaje-gwaje. Muna nan Alhamis ana ce masu to mutum ido na fa ido Ya dawo kunci, na ɗauka na sa, ba a yi masa komai ba, a yi ma idon komai ba. Nan kuma ƙarfe ya huda ido, yana na cikin idon, in na taɓa zan ji shi. Amma cikin ikon Allah da ina gani, sai dai na ɗaga nan zan yi haka da ƙasa, sai na ɗaga, amma har wani ɗan ƙarfen harsashi ya huda ya zaura. Shi kuma wannan an liƙe ne kawai da sellotape, ba sellotape, eh, sellotape kenan, tunda mu kan ce masa, mutanen mu sukan ce mu shine shi, ka san shi ne plaster a Ingilishi, amma su mutanen mu suna kiran POP ne plaster, kamar sellotape ne, tunda yana da ɗan danƙowa kamar haka. To shi kenan, sai suna ce musu batun ido fa, suka ce ai za a zo da likitan ido. Sai ran Alhamis aka zo da wani likitan ido ya gwaje-gwaje.